Barka dai. Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya su Umma?
Kowa lafiya.
Ya kowa da kowa?
Kowa suna nan lafiya.
So sannu sannu. Da Allah yau na zo miki da wani abu ne, na san cewa ke a wajen ki zan iya samun wannan solution ɗin sakamakon na ga yadda kike da Husna. Da Allah ya kike gani, wace irin shawara za ki iya bani game da Husna ne?
To a gaskiya Dauda, ba zan ɓoye maka ba, kaga Husna ƙawata ce ko ba haka ba? Husna tana da matuƙar taurin kai. Kuma haka sima ba ta cika kula samari. Ka gane ko? To amma ni in banda kai Dauda, yanda kake gaye santalele kaman kai mai aji, ka rasa wacce za ta zo tana ɓata maka lokaci sai Husna.
Ke ji kike kuma Sadi baby, banda abinki ke da kin san zuciya idan tana son abu sai dai a yi mata uzuri.
Eh haka ne, amma fa na ji daɗin wannan kalman da ka faɗa. Don kuwa za ta mun amfani nan gaba.
Ya kaman ya za ta miki amfani kuma a nan gaba?
Ba komai.
A'a, faɗa min ne.
A'a, an wuce wajen.
To yanzu kina nufin in daina son Husna kenan, haƙura da ita?
A'a, kar ka daina son Husna, ka ci gaba. Ka ci gaba da ƙoƙarin shawo hankalin kanta, in Allah da na tabbata za ka cimma burinka.
To shikenan. Hakan na ji daɗi sosai, zan je in ƙara ƙoƙari sosai.
Kuma ni ma zan yi ƙoƙari na ƙara mata magana a kanka.
Allah sa da
In Allah ya daga kwantar da hankalinka.
To shikenan, ba dama, bari in ta in je da kikin san akwai yara na suna nan suna jira na. Ya kamata in je in gansu.
Eh, ba komai.
An ɓata rai kenan ko ka kuma karki mun yawa mana, karɓo mana na kati ne, ba damuwa.
Wallahi ba
In Sadi baby. Karɓi ki dai, kar mu fara haka da ke. Ki sa kati kawai.
Na gode.
Na gode ma ayi waya.
Okay, to shi.
Na gode Sadi baby.
Sanin ki da zuwa.
Yawwa. Ashe dama kina tafe?
Na wanke ai baki zuwa waje sai da dalili.
Kowa ne dai ki faɗa.
Menene ko?
Dalilin saurayinki.
Wa kenan, Sadiq?
Sadiq kuma? Shi kaɗai ne saurayi, Daudan fa?
Wai dama wannan natattan kike magana?
To ko ma me dai ma dai. Ko ma menene dai, tunda mutum yana son ki ya kamata ki fahimce shi, ko ba haka ba?
A'a. Ni dai gaskiya ra'ayina wannan bai yi ba.
To yanzu ke yake so ko kuma ita, ko kuma ke ce zaki bata shawara, ra'ayinta ne ba.
Duk da hakan dai idan na faɗa mata dole ta ji.
Ni dai da ma ba wannan zance kika kawo ba, gashi mun kusa komawa makaranta, me muka tanada?
To shikenan, yanzu a bar magana.
To kusa dai jibi za mu koma ko?
Ya kamata gaskiya mutum ɗan yi su bincike, kin ga?
Gaskiya.
Jibi dai jibi makaranta. Duk wannan zancen samarin da a basu.
Na ji.
Ni dai Sadiq.
Shi ne.
Alhamdulillah.
To Ai ba za ku fahimci hakan ba, kuma ba za ku san wanda yake son ta na ƙwarai ba, dole sai an gwada an gani, ko ba haka?
ita ma shi take so.
Kamal, Kamal, gaskiya raina ina mutuwar santa. Ji nake kamar idan ba ita ba zan iya rayuwa ba.
Sadiq, ya kamata ka sassauta ma kanka san wannan yarinya. Saboda ka san sha'anin rayuwa, rayuwa ba ta da tabbas.
Abin da nake so gani, ba ni na ɗora kaina santa ba. Allah ne ya jarabce ni da santa.
Duk da haka dai, Sadiq, ya kamata ka sassauta ma kanka.
Ya kake so na yi kamar? Gaskiya ni dai ba zan iya rage tunaninta ba, saboda gaskiya ina santa.
To shikenan, Allah tabbatar da alkhairi.
Abin da nake so na ji kenan. Na gode.
Dauda Daru, ga Dauda Daru, Dauda Daru, Dauda Daru, Daru, Daru.
Au daman kai ne?
Ni ne wallahi.
Sannu da zuwa, barka.
Barka dai.
Ya gajiya, ya kwaruka?
Lafiya kalau.
Ka zo magana kan batun Husna ko?
Eh wallahi eh.
Eh to a gaskiya shine na ma Husna magana kuma mun yi magana da ita batun ka. So amma sai ta nuna min ita gaskiya magana da na kawo mata ba zai yiwu ba. Don bari dai in ce zan iya taƙaice zance shine akwai wani saurayin da ya ɗauke mata hankali.
What?
Wato Sadiq kenan. To shi wannan gayan gaskiya tana matuƙar son sa. Ta nuna min kawai ita in ba Sadiq ba gaskiya duk wani namiji da zai zo ya same ta batun soya gaskiya ba za ta kula sa ba.
Aiki.
Na mata na yi ƙoƙari na iya ƙoƙari na, ka gane, don na kawo maganan ka batun ka so, amma sai ta nuna min ita gaskiya ba zai yiwu ba.
To yanzu abin da za a yi, Sadiya, na san ki Sadi baby da ƙoƙari. Kamar yadda kika saba mun ƙoƙari, da Allah akan ƙoƙarin da kika yi ki ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin ki, da Allah ki shawo kan matsalar saboda kin san halin da nake ciki.
Akwai matsala. Da Allah ki ƙara mun ƙoƙari akan ƙoƙarin da kika yi.
Gaskiya kam. Sannan san cewa fa kana son ta, amma kar ka damu, ka kwantar da hankalinka.
To shi.
In Allah ya da zan ƙara yin ƙoƙari ne mata magana a kanka.
Ba damuwa. Sadiya, na gode. Ki gaida su Umma.
Za su ji.
Na gode.
Sai an jima.
Na gode.
Malam Idi ya karɓi 3,000, zai dawo da 6,000.
6,000 kenan.
Hauwa mai ƙosai mun ba ta 5,000, ita ma za ta dawo da 10,000.
Wa 10,000 kenan.
Tabbatar da an yi wannan abu.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Baba yara. Na gajiya.
Ya naga kara mai gabaki ɗaya ne.
Alhaji Hamisu, ka san yanayin rayuwa.
Eh, gaskiya ne, yau da gobe.
To, dama tun dai da ne auren nan yanayin kasuwa sai ta canja.
Eh.
Yawwa, shine in zo gurinka dama ka taimaka min da aron kuɗi kafin ƙarshen wata sai in dawo ma da shi.
Ka san tsare-tsaren bayin mu yanda yake ko? Ka dai sani ba ma ba da rancen kuɗi sai dai kana da wata kadara ko gida ko fili.
Ba Alhaji Hamisu, wani irin takardun gida? Kamar ni tsakanin ni da kai a ce dan zan ari kuɗi a gurinka sai na ka takardun gidan, duk da ma dai ka san gidan nan na an bani ina cin alfarma ne ina zaune a cikin sa. Baban yara, yanzu saboda na zo jin Alhaji Hamisu rancen kuɗi shine zai ce na ka takardun gida duk da ma ba gidana bane.
San yanzu bashin ne sai a hankali ne mutane yanzu. Amma yana da kyau din rubutu a rubuta bashi haka in akwai takardun gidan kaga mutum ma zai yi daɗin kawowa.
Awwalu kake ko ɗan Awwalu? An sha da warke ba. Idan baka manta ba mun shiga 2022 mun sha wahala, kai dai ka sani dai ba zai yi ba.
Oh, kai kake zuga dama ba a mugun sarki ne mugun ba
Ba zuga shi ne bane.
Zan turo polisa su tafi mun da kai, za ka ga abin da ake yi. Za ka san ka taɓa Allah musu a garin nan.
Ka turo falwaya ma.
Falwaya kake cewa?
Me kare. Wato batun da oga ya fara soyayya ba, lamarin fa sai ta jallafa.
Wallahi ni ma ina tausaya oga, saboda shi kamar oga bai kamata a ce yana kula wasu 'yan mata ba.
Shi sa kwanan nan baki ɗaya oga ya sauya.
Kai, dalla na ga dukan ku kun jangale ne.
Allah ya biya.
Ina dan small. A ɗebo mana kayan aiki da mu fita.
Ɗebo mana kaya. Yau ta sami kenan, dama na kun bi ban sha jini ba.
Kai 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 kai. Me ke faruwa ne oga?
Za mu je aika aiki.
Kallatan da ka lalla. Oga, me ke faruwa?
Za mu je wajen nan ne za mu yi aiki.
Kadda ka ce min maganar wannan yarinya ce da wannan gaya.
Ita ce mana.
Oga, ka sarara, ka sarara oga. Kar ka samu damuwa, na gano gidansu, na gano kuma inda yake kwana ma.
Shikenan dan sani.
Ba na son ya kasance muna nuna kisa a cikin gari. Cikin dare ya kamata mu farmai. Ba na son ka dinga sa wannan abin a ranka, kar mu je mu dinga aikin kisa.
Kun sanya za a yi?
Sai ka
Mu tafi babban ɗaki, idan muka tattauna sai mu sanya za mu yi.
Ba kes, ya san gar oga.
Kawai na gaji ne sosai, shine na ce yau bari in zauna ne ma dan huta. Na kira oga na sanar mai.
Na kira ki ga mu.
Allah ko?
Ɗaya ma wajen mota uku na sauƙi.
Mota uku?
Eh, mota uku.
Kai ɗaya?
Yadda bane? Kan ya gama. Wai ka san me? Wai yaran nan ne.
Su Sadiq ko? Rena ka suka yi, shi yasa suke ma haka ba gani ba samun ba.
Gafara da Allah, ba wani reni ba ta kama bane, kai ma in ta kama ayi ma za
Ba sun isa, ai ni na wuce.
Ni na ce maka ne.
To shikenan ba kai ba. Me yake faruwa?
Na ga wannan yaran da wata zabaggiyar budurwa.
Allah waje To gaskiya in dai haka ne, kai ma ya kamata a ce ka mana budurwa nan.
Na rantse da Allah nake gaya Allah mutum.
Wallahi tallahi ya kamata a ce ka yi budurwa.
Ka ce ne wan gwada dama ta ke.
Sosai ya kamata ma a ce kawai kai budurwa.
To yaushe ya kamata ya al'amari?
Ko yau in ka shirya.
Eh, ƙwarai kuwa. To amma kamata ya yanzu mu ɗan gyara jiki na sai mu
Dama mana ya kamata ka tsaftace jikinka. Yanzu ma in ka shirya kawai sai mu fito sai mu ƙarasa.
Allah baba.
Allah wallahi.
Da jige da dogon
Na gode.
Sai mun haɗu, ina nan ina jiran
Kana kawo wuta ɗan bura uba bari.
Zana ba da kaina. Zana ba da kaina, inda za a bani ke, raina zai zama fansa. Na shiga kunci rayuwata, ina wani hali, ina mafita? Ke ce burin da ke raina, komai zan yi domin ki husna. Inda za su dawo da ke su karɓan fansa.